Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum. Magana da na yi kwanakin baya akan abin da ya shafi ulcer, gyamban ciki. Ulcer mai sa riƙewar ƙirji ko baya, ulcer mai sa tashin zuciya, ko kuma mai sa amai, ko mai sa ciwon ciki, ko mai sa ƙwarnafi, ko mai sa gyatsa. Duka wannan taimako idan aka yi shi, in Allah da za a rabu da wannan cuta insha Allahu. Na yi bayanin to da yake tambayoyi sun yawa, shi yasa za a jaddada al'amarin. Akwai plantain. Plantain, wasu suna kiranta plantain, wasu suna kiransa agada. Irin ayaba ce, amma ba ayabar da aka sani wadda ake ci ta banana ba. Ɗirka ɗirka ko manya manyan nan, to ita ake samu. Idan kika same ta ko ka same ta, za a samu aƙalla guda huɗu. Idan manya manya ne, za a samu guda huɗu. In ƙanana ne, 'yan saffa saffa, za a sa guda biyar. Kuma ana son a samu wadda ta bura, wadda ita ba ɗanya sharaf ba, kuma ba wadda ta nune ba, a'a, wadda ta bura. Wato ita ba nunanna ba can, ita ko ba ɗanya ba, ita ake samu. Idan aka same su guda huɗu, za a ɓare ɓawon, a zubar da ɓawon. Ita agadan, ita plantain ɗin ta za a yayyanka, sai a samu galan. Idan muka ce galan shine 4 liter, a 4 liter kenan mai cin. Bari zan iya nuna muku shi. Yawa, kamar wannan shine galan 4 liter kenan. So aka samu wannan, sai a zuba ita wannan ayaba a ciki, agada kenan, plantain ɗin sai a zuba, sai a zuba ruwa, sai a ɗaura bakin, sai a batta ta kwana ɗaya. A kwana na biyu sai a riƙa yi ana kwance bakin, zan za ta kumbura. Kuma ko ta canza ko ta yi tsami ko me ta yi, to haka za a sha ta. Idan ta kwana biyu, za a girgiza galan ɗin, sai a riƙa tsiyaye ruwan, ba da diddigar abin za a sha ba. Sai a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da safe in kafin a ci abinci. Bayan an ci abinci da rana, sai a sha kofi ɗaya. Bayan an ci abinci da daddare, sai a sha kofi ɗaya. Haka za a riƙa shan wannan so uku a rana. Idan ta ƙare, in galan ɗin ya ƙare, za a ƙara samo waɗannan plantain ɗin a jiƙa kamar yadda aka yi na farko. A ƙa'ida galan biyu ne. Duk inda mutum ya sha galan biyu, bi iznillahi rabbi, kowace irin ulcer ce zai rabu da ita in Allah yadda. Idan kuma bata tafi gaba ɗaya ba, ana iya yin galan uku. Wannan mai ciki ba za ta sha ba, amma tun daga yara ƙanana 'yan shekara 5, shekara 4 da 'yan sama, tun da ulcer ana cewa ulcer yunwa yunwa, ciwo ne kamar sauran kowane ciwo. Mata za su sha, maza za su sha, dattawa za su sha, amma mace mai ciki ba za ta sha ba. Allah ya sa a gwada. In an gwada kuma a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada.